Mahangar shari'a kan mai azumi a watan Ramadan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraron mu, ina yi mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Honorable Abdulhakim Kamilu Ado Isa, zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Wudil da Garko, kuma shugaban cibiya ta nazari da bincike na addinin musulunci, cibiyar Markazul Imam Al-Auza'i wadda ke garin Wudil a jihar Kano, tarayyar Najeriya. Haka kuma darakta na makarantar Abu Ammar Islamic Academy wadda take nan birnin Kano a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A yau daga wannan gidan rediyo namu mai albarka na Premier FM, ina so mu tattauna akan wani abu muhimmi a irin wannan lokacin da muke ciki na ibadar azumin watan Ramadan. Da yawan mutane sukan ce ina azumi, ina azumi, ina azumi. Amma abin tambaya shine, a haƙiƙanin gaskiya wane ne mai azumi? Wato faɗin cewa ina azumi yana da bambanci da yadda shari'a ta kalli wane ne asali yake yin azumi. Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu shekarar hijira 751, yana da littafi Alwabilus Sayyib min al-Kalimi Tayyib. A wannan littafin nasa, lokacin da yake bayanin hadisin Al-Harith, wani hadisi mai daraja ƙwarai da gaske, hadisin da malamai da dama sun fitar da shi. Ibnul Qayyim yana sharhin gabar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya kwatanta mai azumi da mutumin da ya sanya turare a cikin kwalba ya sanya shi a aljihunsa. Shi haka ya faɗi mai azumi. Annabi ya siffanta shi da cewa mutum ne wanda ya sanya turare a kwalba sai ya sanya shi a cikin aljihunsa. To sai malamai suke bayanin me yake nufi da wannan gaba da ya faɗa haka. Ibnul Qayyim ya ce wannan Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana ba da labarin asalin mutumin da yake yin azumi ne, domin yana nuna cewa mai azumi ba shine wanda kaɗai ya kame daga ci daga sha da kuma abubuwan da suke karya masa azumi ba. Mai azumi shine mutumin da ya kame harshensa, haka zalika ya kame dukkanin gaɓoɓin jikinsa daga aikata haramun, tun daga kan idonsa, haka hannunsa ba zai rubuta haramun ba, haka zalika kunnensa ba zai saurari haramun ba, haka ƙafarsa ba za ta taka ta je wani wuri wanda yake na haramun ba, balle kuma a same shi ma ya cutar da wani, maƙwabci ne nasa, ko a unguwarsu ne ko a garinsu ne, ya samu ya cuci wani ta hanyar rubutu ko ta hanyar kasuwa ko ta hanyar zage-zage. Wannan ba zai taɓa yiwuwa a samu mai azumi yana yin wannan ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a hadisi ingantacce ya ce wanda yake mai azumi baya yin hayaniya, amma idan ma wani ya ja shi da faɗa, ya ce masa wani abu wanda zai ɓata masa rai ko ya tunzura shi, to ya ce wannan abokin faɗan nasa inni sa'im, ya ce ni azumi nake yi. Malamai da dama sun ce zai iya faɗa da bakinsa ya ce ni azumi nake yi, amma mafi yawan malamai sun ce a'a, yana nufin cewa ɗabi'arsa da halin da zai nuna, ya nuna cewa ɗabi'a ce da hali ta mai azumi, wato ba zai yi rigima ba, ba za a samu yana zagi ba, ba za a samu ya cuci wani ba, balle har ta kai ga doke-doke ko kuma yana yin faɗa. Wannan ba zai yiwu ya ringa yin haka ba. Don haka sai ya zama lisanul maqal ne wannan, ma'ana lisanul hal, yanda halinsa zai nuna da yanda ɗabi'arsa za ta nuna. Wato da wahala ka same shi yana yin ƙarya ko yana yin giba ko yana shaidar zur. Ya ce shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya kwatanta shi mai azumin da mai turare, domin wanda ya sa turare a cikin kwalba ya sa shi a aljihunsa, in dai ka matso kusa da shi zaka ji ƙamshin wannan turaren. Kenan ba zai iya ma ƙarya ya ce babu turare a tare da ni ba. Don haka tunda wannan zai hannu daga ƙarya ba zai yi ta ba, to haka shi ma mai azumi ba zai iya yin ƙarya a lokacin da yake ibadar azumi ba. Ko da kuwa a wani hali daga cikin halaye na rayuwa za a samu ya yi tuntuɓe.
Amma ɗabi'arsa lokacin da yake azumi yana iya ƙoƙarinsa wurin kare harshensa daga yin ƙarya. Haka kuma wannan mai turaren, idan mutum ya matso kusa da shi, to zai amfana da abu ɗayan guda biyu. Ko dai ya zama ya shaƙi ƙamshin wannan turaren wanda zai sanyaya masa rai, shi yasa ake kiransa at-tib. Wato duk lokacin da mutum ya kusanci mai azumi, to zai zama ya amfana, kamar yadda wancan zai amfana da ƙamshin wannan turaren, ko kuma zai zama ya amfana ta hanyar ya bashi turaren shi ma ya ringa shafawa. To haka mai azumi duk lokacin da ka kusance shi, ko dai ya amfanar da kai da kalmomi masu daɗi, ko kuma ya amfanar da kai da rashin cutarwa da zai yi maka, ko kuma ya amfanar da kai ta hanyar kama hannunka ya nuna ma wani hanya, wato ya nuna ma wata hanya wadda in ka bi ta za ka samu alkhairi. To haka yake duk wanda ya matse shi yana zama wato ya samu amfani tare da shi. Shi yasa mai azumi a duk inda ya je albarka yake da ita, kamar yadda Annabi Isa alaihi salatu wassalam yake cewa Allah ta'ala ya sanya shi mai albarka a ko ina ya kasance, ya sanya shi ya ringa albarka a duk inda ya kasance. Wannan albarka ɗin ita ce amfanar da mutane da kuma kangewa daga abin da zai cuci mutane. Don haka shi wato azumi kadara ne, wata haja ce ta kasuwa da Allah ta'ala ya ba wa mutane. Wato kowa ya sai wannan hajar kuma ya alkinta ta, ya adana ta, ya tabbatar cewa babu abin da ya wanda ya gurɓata mai wannan hajar tasa, domin da ita ce zai yi amfani a ranar alkiyama ya samu zuwa ga rahmar Allah. Don haka yana da mahimmanci ƙwarai da gaske mu fahimci wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dunƙulalliyar magana, ya kwatanta mai azumi da wannan. Shi yasa shi Ibn al-Qayyim ya ce shi azumi bai kasance kawai mujarrad tsantsar kawai mutum ya bar abinci ko ya bar abin sha, wannan shine azumi ba. Ya ce azumi yana nufin waɗannan abubuwan gaba ɗaya: kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawan hali, taimakon mutane, kamewa daga cutar da su, sannan mutum ya zama mai albarka a duk inda ya kasance, ya zama mai sauƙin ɗabi'a a duk inda ya kasance. Shi yasa malamai da dama suka yi bayanin wato amfani da mutum yake zama yana yi wa al'umma a lokacin da ya kasance yana amfanar da su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya nuna cewa shine mafi alkhairi cikin mutane, khairun nas anfa'uhum lin nas, wanda ya fi alkhairi cikin mutane shine wanda ya fi amfanar da mutane. Da haka wannan ibada da muke yi, mu tsaya mu tambayi kanmu. Shi yasa na ba mu wannan bayanin na cewa wane ne mai azumi. To mutum idan ya ji wannan bayanan ya tambayi kansa shin yana yin azumi ko kuma baya yi. Hadisi na ƙarshe da zan rufe mana da shi, hadisi ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce za a samu mutum mai azumi wanda zai yi azumi tun daga hudowar alfijir har zuwa faɗuwar rana, amma rabansa a cikin wannan azumin shine ƙishirwa da yunwar da ya sha kawai, ba shi da wani rabo a lahira. Ma'ana a iya wannan taƙin ya yi abubuwa da suka ɗebe ladansa, ya fasa wannan kwalbar turaren da aka sa mai a aljihunsa, ya yi jifa da ita, ya zama ya ɗauko abu mummuna ya jingina a jikinsa, ya cutar da wani, ya zagi wani, ya hantari wani, ya cutar da maƙwabcinsa, ya zauna a majalisi ya yi gulman mutane, ya kalli haramun, ya saurari haramun. Don haka wannan ruhin na azumi na lada da ake samu gaba ɗaya ya kwashe shi ya raba wa mutane. Manzo Allah ya ce rabansa shine yunwar da ya sha da kuma ƙishirwar da ya sha. Idan yana da wani sakamako da ya samu a azuminsa, to shine wannan yunwa da ƙishirwar da ya sha, amma lada ko kaɗan ba zai samu ba akan wannan ibadar da ya yi. Da haka yana da kyau mutum ya ringa yawaita addu'a a lokacin wannan azumin, domin sai da addu'a kuma Allah zai tsare shi ya tsare masa ibadarsa. Kamar yadda Sayyidina Umar radiyallahu an aka rawaita yana cewa Allahumma ja'al amali khalisan liwajhik, ya Allah ka sanya aikina ya zama dan kai kaɗai nake yi, wala taj'al li ahadin nasiban min, kada ka sanya wa wani rabo ko kaso a cikin aikina na ibada ya zama ya samu wani kaso na ibadar ya kwashe min wannan ladan saboda wani abu da ne wanda zai jawo ladana ya tafi. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu dacewa da kuma amsa mana ibadar da muke gabatarwa a wannan wata, ya ƙara mana tsarkin zuciya, ya tabbatar da mu akan abin da yake so ya yarda da shi, ya taimaka mana wurin ambatansa da gode masa da kuma kyautata bauta zuwa gare shi. Wannan gidan rediyo na Premier FM, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara masa albarka, ya ƙara masa ɗaukaka, ma'aikatan cikinsa tun daga kan shugabanni har zuwa jagorori har ma'aikata na wannan gidan rediyo lallai suna cancantar yabo.
Allah ta'ala ya yaba musu, ya kuma karɓa aikin da suke yi, ya kuma ƙara musu ɗaukaka da ikhlasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.